Jama'a, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutane 685,000 ne suka rasa rayukansu a dalilin cutar kansar mama a shekarar 2020 a faɗin duniya. Hukumar ta ce an gano wasu mata miliyan 2.3 ɗauke da cutar ta kansa cikin wannan shekarar. Sankarar mama cuta ce da wasu ƙwayoyin halitta da ba su dace ba suke tsira a mama har ma su girma su zama ƙari. Sannan idan ba a ɗau mataki da wuri ba, cutar tana yaɗuwa zuwa duk sassan jikin mutum har ma a kai ga mutuwa. Mata sun fi kasancewa cikin haɗarin kamuwa da cutar sankarar mama. Sai dai kuma WHO ta sanar cewa kashi 1 cikin 100 na maza suna kamuwa da cutar ta sankarar mama. Ƙwararru a fannin lafiya sun ce daga cikin abubuwan da ke jefa mutum cikin haɗarin kamuwa da cutar sun haɗa da yawan shekaru, ƙiba mara ƙima, shan taba da barasa, sannan kuma ana iya gado shi daga dangi. Sama da kashi 60 cikin 100 na mutanen da suke rasa rayukansu ga wannan nau'in cutar suna rayuwa ne a ƙasashe masu tasowa inda galibi ake gano cutar a ƙurarren lokaci. Watan Oktoba shine watan da aka ware don wayar da kan al'umma a game da cutar kansa a faɗin duniya. A Ghana, dubban mutane ne suka yi tattaki a kan titunan babban birnin ƙasar don jan hankalin al'umma game da cutar kansar mama. Waɗanda suka shirya wannan gangami sun yi haka ne da niyyar kawar da tunanin mutane kan camfe-camfen da ake yi game da cutar ta kansar mama a nahiyar Afirka. Kana su wayar da kai a game da gano cutar a kan lokaci domin samun waraka daga cutar. Senanu Todd ya haɗa mana wannan rahoto daga birnin Accra a Ghana.
Dubban mutane daga kamfanoni a Ghana, ƙungiyoyi, ɗalibai da hukumomin ƙasa da ƙasa da kuma waɗanda suka warke daga sankarar mama ne suka taru a birnin Accra a ranar 7 ga watan Oktoba don halartar wani gangami na wayar da kan jama'a kan cutar sankara mai taken "Tattakin neman magani." A cewar ƙungiyar Breast Care International wacce ta shirya gangamin, gwaji ya nuna fiye da mata 4,650 a Ghana suna kamuwa da sankarar mama a kowace shekara, kuma kusan rabi cikinsu suna rasa rayukansu sakamakon cutar. Dr. Beatrice Wefe Adai ita ce shugabar ƙungiyar, ta ce da yawa daga cikin majinyata suna neman taimako ne daga ƙungiyoyin addininsu.
A lot of our patients report late to the hospital.
Yawancin majinyatan suna zuwa asibiti ne cikin ƙurewar lokaci, don haka ba wani taimako mai yawa da za a iya yi musu.
So late that very little can be done for them. And so it became very important for us to create the needed awareness to let people understand that breast cancer is not caused by witchcraft.
Don haka yake da muhimmanci sosai a gare mu mu ƙirƙiro hanyoyin wayar da kai don mutane su fahimci cewa sankarar mama ba maita ke kawo shi ba, ba cuta ba ce ta ruhaniya, cuta ce ta asibiti kuma mutum zai iya warkewa.
It's not a spiritual disease, but it's a hospital disease, and it can be survived.
Har ila yau, tsangwama na hana waɗanda suka kamu da cutar a Ghana neman magani da wuri, in ji wata da ta warke, Benita Ogonna. Ta rasa mahaifiyarta sanadiyar sankarar mama a 2001 kuma daga baya aka gano tana da cutar a cikin 2018. Ta ce ta warke daga cutar sankara daga iya ƙoƙarinta ne kaɗai da taimako daga wasu ƙawayenta ƙalilan saboda fargabar ƙyama.
Even some of my family members, I didn't tell them. Reason was that I didn't want anybody to give me a negative image because there's so many things people say about cancer or someone having it.
Hatta wasu daga cikin dangina ban gaya musu ba. Dalili shine ba na son kowa ya min kallo mara kyau saboda akwai abubuwa da yawa da mutane ke faɗi game da kansa. Wasu mutane na iya fara nisanta kansu daga gare ku.
Some people can keep a distance with you.
A nan ne tsangwama za ta fara. Wasu mutane za su fara gaya muku cewa ruhaniya ce, kamar yadda suka gaya mana lokacin da mahaifiyata ta rasu.
That's where the stigma comes in. Some people will start telling you it's spiritual, just like they told us when my mother died. They said three people killed her.
Suka ce mutum uku ne suka kashe ta, aljanu ne.
It is spiritual.
Wata da ta warke daga cutar ta sankaran mama, Vivian Gyasi Sarfo, mai shekara 20, ta ce sun yi ta zanga-zangar lumana kan titunan Accra tare da wasu kamarta don neman fahimtar da wayar da kan mutane akan abubuwan rashin gaskiya da ake alakantawa da cutar kansar nono da daidaita wa mata neman magunguna.
I'm very happy to be part of the walk to show myself to women who are coming for the walk and women all over that breast cancer is not a death sentence.
Na yi matuƙar farin cikin kasancewa cikin wannan macin don nuna kaina ga mata da suka fito tare da ni da kuma daga duk faɗin duniya cewa ciwon kansar nono ba hukuncin kisa ba ne. Da zarar an gano ciwon nono, kawai ku sadakar da kanku wajen samun magani mai ma'ana da wuri.
Once you are diagnosed of breast cancer, just allow yourself for early meaningful treatment.
Har ila yau, wani ƙalubale na yaƙi da cutar kansar nono a yankin kudu da hamadar Sahara shine rashin isassun wuraren magani, inji ƙungiyar Breast Care International.
We have to think of having a comprehensive cancer center of excellence where we will handle prevention, screening, diagnostics, training, treatment, palliative care, rehabilitation, and survivorship and research.
Dole ne mu yi tunanin samun cikakkiyar cibiyar cutar kansa inda za mu kula da yin rigakafi, tantancewa, bincike, horo, jinya, kulawar jin daɗi, gyarawa, tsira da bincike. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce shekaru 5 na rayuwa da sankarar mama da mutane ke da shi a yankin kudu da hamadar Sahara ya yi ƙasa sosai, wato 40 cikin 100 idan aka kwatanta da sama da kashi 90 cikin 100 a mafi yawan ƙasashe masu yawan samun kuɗin shiga. Ƙungiyar Breast Care International na fatan canza hakan.